Bismillahirrahmanirrahim. Duniyarmu kashi na shida. Wani kalan hankali da slow jirgin ya fara tashi, wanda hakan har ya sa ni jin zuciyana ya samu natsuwa. Sai dai ban farka daga wannan ba. Jirgin ya wani kalan zura a guje tamkar wanda aka zabura. Hakan ne ya yi sanadiyar da ya sa ni wawurar hannun wanda ke kusa da ni, ina wani irin damƙar hannunsa da mugun kyau, da idan har ba Allah ne ya tsare ba, tsaf zan iya yi masa rauni. Ganin hakan da ya yi ne ya sanya wannan matashin dawowa hankalinsa kacokam a kaina, yana rintsa idanunsa da ƙarfi sosai sakamakon jin yadda tsigogin jikinsa suka tashi sakamakon wani azabar ciwo da ya ji hannunsa ya ɗauka lokacin da nake sake nutse faratan hannuwana cikin fatar bayar hannunsa. A kuma lokacin ne jirgin ya daidaita, wanda ya sa ni dawowa nutsuwana, wanda sai a lokacin ne nake lura da irin yadda har lokacin hannuna ke riƙe da nashi. Idanuwansa lumshe, saurin sakin hannunsa na yi, wanda hakan ya sa shi buɗe idanuwansa da suke a lumshe, yana sauke kyakkyawan idanunsa a kaina. Inda ya bi da kallo ni ma na bi. Sai na kalli yanda na masa rauni sosai har jini ya fita, sai dai ba da yawa ba, kaɗan amma. Saurin fiddo ido waje na yi tare da faɗin, "Amma don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na sane na ji maka ciwo, don Allah ka yi haƙuri." Na yi magana ina zaro filasta na rufe masa ciwon. Idanuwansa ya sake ja yana lumshe su kafin har zuwa lokacin da na gama filasce masa ciwon. Kana ya buɗe idonsa a kaina daidai sanda nake sake ce masa, "Ina jin tsoron tashin jirgi ne, tsoron ne ma ya sa ban san na aikata hakan ba, ka yi haƙuri please." Idanunsa masu wani kalan jan hankalin mai kallon su ya kalle ni da su, tare da jan su baya lu kamar zai lumshe. Sai dai bai kai ga lumshewar ba, kuma ya buɗe yana bina da wani mayen murmushi da ya daki tsakiyar zuciyata, wanda ya sa ni kaina ban san lokacin da na sakar masa nawa murmushin ba. Ina jin yadda zuciyana ke sake lafewa tare da jin mutumin yana ratsa ko'ina na jikin ilahirin jikina. Daga haka na koma ina kwantar da kaina jikin kujerar da nake har ban san sanda bacci ya yi awon gaba da shi ba, da ni ba. Sai ji na yi sai wani kalan hankali cikin nutsatsiyar murya yana faɗin, "Hi beauty, mun ƙaraso." Da ke bana da nauyin bacci, firgigit na farka ina sake komawa nutsuwata, ganin yadda yake a kaina yana tashin nawa. Ja baya ya yi, ni kuma ina yin hamma tare da miƙewa tsaye ina saɓar handbag nawa, ina gyara mayafin da ke jikina mai ɗan girma. Sai dai taku ɗaya na yi, a na biyu na ji an riƙe min mayafin nawa. Wani kyakkyawan murmushi ya sakar min yana mai furta, "Beauty, tafiya babu ko notice haka? Ko kina son zuciyata ta buga ne a dalilin rashin sake jin ko da muryarki ne bare kallon ki?" Mm? Wani kalan daskarewa na ji gaba ɗaya jinin jikina na yi, gaɓoɓina na ɗaukar wani kalar sanyi sosai. Numfashi na shaƙa jin kamar bana shaƙan shi da kyau, sai kuma na yi saurin zare mayafina ina ɓace maganinsa. Wata lafiyayyar mota ce ta zo ɗaukar mu daga babban gidan jaridar Abuja, yayin da shi kuma ya shiga Napep don ba a ma san da zuwan nashi ba, kuma dama can bai san a san ya shigo Abuja. Wani lafiyayyen masauki ne mai kyau aka sauke mu, inda har muka gama 2 weeks namu muna gidan ne. Da ke duk a gajiye nake, ina dawowa kawai na zube a kan gadon da yake mazaunin nawa. Na yi wanka. Wani kalan wahalallen bacci ya zo ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai bayan sallar la'asar, don haka ko da na farka da wanka na fara, kafin a kawo min lafiyayyen abinci mai rai da lafiya na ci, don su tuntuni ma har ma sun manta da sun ci abincinsu, tunda su ba wannan ba ne karo na farko da hawansu jirgi. Kowacce a cikinsu 'yar masu kuɗi ce sosai, don duk sun fi mu kuɗi, sai dai mu ma ɗin alhamdulillahi kawai za mu ce. Daga nan kai tsaye aka fita da mu domin soma gudanar da aikin tacewa da kuma ƙwarewar tamu, domin a ga irin rawar da za mu taka da kuma irin mutanen da za mu jawo hankalinsu a iyaka 2 weeks kawai. Tunda na farka idanuwana sai dai kawai Shi nake ganin yana min gizau, sam na kasa manta su kamar yadda na so sharewa. Sai ma tsintar kaina da na yi ina yawan sakin murmushi da ban san ko na menene ba. Kowa aka ce ya tsara abin da zai jawo hankalin al'umma a kansa. Don haka na koma baya. Amina da Jamila suka fara gabatar da nasu, dama sauran mutane kafin ni. A lokacin da kunnuwana ne ke maƙale da microphone ɗin, idanuwana a lumshe suke ina amsar bugun zuciyata ke min akan mutumin da ko sunansa ma ban sani ba, muryarsa kawai da ke min kai komo tare da waɗannan idanuwan masu kama da jana da suke yi. Don jin su nake yi kamar maganaɗisu. Ga wani kyau da haske don ba ƙaramin sha'awa idanun nasa suke da shi ba. Wani murmushi mai kyau da jan hankali na sake tare da buɗe ƙaramin bakina mai kama da gidan tsutsa na furta, "Hi, hello, barkanmu da fara saduwa da masoyanmu a wannan sabon wurin da muka tsinci kanmu a yau. Barkanmu da wannan lokaci. Ni Aisha Mustapha Wazir nake ma masoyana barka da yinin wannan rana mai cike da ababen tarihi da ba za su taɓa shuɗewa ba har gaban abada abadan ma kuwa. A kowace rana mun saba tattaunawa akan batutuwa masu ban sha'awa. Duk da dai a cikin wannan shirin namu mai suna Barkanmu da Warhaka, yau kun san akan me za mu tattauna? Akan tafiya. Ƙwarai rayuwa wata tafiya ce, domin a yayin da kake cikin tafiyar nan taka, za ka haɗu da mutane da yawa, haka zalika za ka iya rabuwa da mutane da yawa, wasu kuma za su zamo abin tunawa, amma muna samun ɗaya zuwa biyu waɗanda ba za mu iya mantawa da su ba, waɗanda idan muka tuna da su da fuskokinmu dukan wanzar da murmushi, wasu kuma a yayin da muka tuna su sai mu ji zuciyoyinmu sun raunana ga rashinsu. Daidai wannan lokacin da Hamid ke zaune a kan doguwar plastic chair ɗin da ke balcony ɗin gidan da ya sauka, iPad nashi riƙe a hannunsa yana kallon ta. Wani kalan lumshe idanunsa ya yi yana fesar da numfashin nan nasa. Idanuwansa masu kama da na mashaya can ya zube a idanuwansa masu kama da na mashaya ya zube a kanta har zuwa sanda take motsa lips ɗinta kafin a nutse kuma ta buɗe idanu yayin da fuskanta mai ɗauke da murmushin ke ci gaba da faɗin, "Don haka idan da akwai wata ko wanda kuke kewa akan sanin inda suke ko kuma sanin halin da suke ciki wanda hakan ke matuƙar damun ku, za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sadarwa ko lambobin wayarmu masu kamar haka 081," ta faɗi lambobin zuwa ƙarshe. Kafin nan masu sauraron namu ku shaƙata da wannan waƙar. Na saka musu waƙar Hamisu Breaker ta So Sanadi. Tsabar daɗin da waƙar ke min har wani lumshe idanu nake, domin kuwa dama can ina masifar son waƙar. Daga nan wasan namu ya ƙare, sai dai tun kamin mu bar wurin tarin jama'a suka dinga turo da saƙonninsu, wasu kuma kira. Sai da muka yi sallar Magrib kana muka bar gidan jaridar, daga nan muka nufi masauki. To alhamdulillahi, a nan za mu dakata sai mun haɗu a kashi na gaba.